أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 54, yau 16 ga watan Rajab, watan bakwai, shekarar hijira 1444, zuwa 7 ga watan biyu, watan February, shekarar 2023. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 292 ana bugun kenan, a naku kuma shafi na 181, shafi na 181 na 292. Har yanzu muna cikin bayani da malam ya koro game da takaita bayani game da wato shubuhoyi da Gwarzaya ya kawo, orientalist wanda yake dan Hungary ne, Bayahude ne, ya koyi larabci, ya karanta ilimin addinin musulunci, ya zurfafa a ciki, ilimin hadisai, ilimin tafsiri, ilimin tarihi, ilimin lugha. Sannan ya dinga shuka da sisa da makirci a cikin wannan tarihi, ya dinga kawo wato tazwiri, abu na ƙarya ya kawo shi, kamar da za mu ji misali inda lokaci a yau. Sannan ya kawo abin da ke ba haka ba, ba shine hakika ba, ya tabbatar da shi. Sannan ya nassaba magana ya zuwa ga manyan malamai, ya ce sun faɗi haka. Idan baka da marji'in, baka taɓa samun inda ya faɗi haka ba. To idan ka ji sunan babban malami an tuhumce shi da kaza, sai ka ce lallai abin nan zai iya yiwa. Kuma sa'in har ya kawo littafi, amma in ka duba kai muƙaran, sai ka ga abin da ya faɗa daban, abin da ke cikin asali daban. To wancan lokaci ya kawo magana akan Imam Zuhri, shine za mu ɗora a cikin maganarsa. Malaka thumma qala al-mustashriq ba'da an faraga min ittihami az-Zuhri. Sannan wannan mustashriq Gwarzaya, bacin ya gama tuhumar Imam Zuhri da ƙarace-ƙarace, wanda malam zai zo ba mu labari, ya ba mu amsa ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Sai ce: ولم يقتصر الأمر على وضع أحاديث سياسية أو لصالح البيت الأموي، بل تعدى ذلك إلى الناحية الدينية في أمور العبادات التي لا تتعلق مع ما يراه أهل المدينة. Yace wai al'amarin wanda ke tuhumar Imam Zuhri da cewa ya aikata, lam yaktasir al'amru ala wad'i hadithin siyasiyya, bai tsaya ba kawai inda Imam Zuhri zai kago hadisai na siyasa kawai, wato hadisai ne na ƙarya ya kirkiro su na siyasa don al'amarin shugabanci da daular Amawiya, aw salihi albait al-umawi, ko kuma hadisan da suke ƙarfafa darajar wannan gida na Bait al-Umawiyya. Kai, abin ma ya wuce nan, ya koma zuwa ga ɓangare na addini, har addini tsagwaransa ana wato Imam Zuhri yana kawo hadisai na ƙarya a cikin al'amuran ibadat allati la tattafiqu ma'a ma yarahu ahlul Madina, wanda wannan ra'ayi bai dace da abin da mutanen Madina suke gani ba. Wato nan malamin da yake ya karanta musulunci ya san akwai wanda suke ganin cewa ra'ayin malaman Madina umda ce kuma hujja ce. Sai yake cewa ya kawo hadisai wanda ya dace da ra'ayin mutanen da suke na ina, na ƙasar Sham, amma bai dace da malaman Madina ba. To da wajen Imamu Malik, alaga misali, wato amal ahl Madina hujja ce. Wanda daga cikin wato hujjoji al-mukhtalafun fiha, wanda malamai suka samu saɓani wajen hujja, daga cikin irin wannan. Wannan mai bayani malaki mithlu ma huwa ma'rufun min anna khutbat al-jum'a kanat khutbatayn. Yace kamar misali cewa hudubar juma'a huduba biyu ake, liman zai huduba ta farko, sannan ya zauna, sannan ya tashi kawo ta biyu. Wa kana yakhutubu al-khulafa'u wuqufan, sannan khulafa ar-rashidun sun kasance suna huduba a tsaye. Wa anna khutbatul eid kanat tatba'u as-salah, sannan hudubar idi ta kasance tana bin sallah, wato idan hudubar idi ta zo sannan a kawo sallah. Fa ghayyara al-umawiyyuna dhalik, sai wai daular Amawiyya suka canza wannan tsari.
Kun ga al'amari ne na ibada, suka kawo hadisai yadda yake faɗa, a ganin sa na ƙarya ne wanda suka canza wannan tsari. Fa kana yakhutubu al-khalifatu khutbat as-salah, ya kasance khalifa yana yin khutba ta sallah. Wa sadallu bidhalika bima rawahu Raja ibn Haywa min anna sallam wal khulafa kanu yakhtubuna julusan. Sai kafa hujja ko suka kafa hujja da abin da Raja ibn Haywa ya rawaito cewa sallam da khulafa ar-rashid sun kasance suna huɗuba a zaune. Fi hin qala Jabir ibn Samura, a yayin da hadisin Jabir ibn Samura yake cewa man haddathakum anna sallama khataba jalisan faqad kadhab. To duk mutumin da ya baku labarin sallam yayi huɗuba a zaune to yayi ƙarya. Wato shi a ganin sa daular Umayya da su Imam Zuhri irin su sun kirkiro hadisai irin wannan sun saka. Wa mithlu dhalika ma hasala min ziyadati Muawiya fi darajat al-minbar. Kuma daga cikin irin wannan ƙari da suke cewa Muawiya ya ƙaro wato matattakala ta mimbari. Asali mimbari matakalarsa nawa? Uku, shine sunna, shine mimbarin ma'aikin sa sallallahu. Sannan ya fuskanto mutane shine sunna. To amma Muawiya sai ya canza tsarinsa. Za mu ga koda na Madina ma da na Makka matatakalar ta fi nawa? Ta uku. Wato security ne na liman. Idan za a yi liman matakala ɗaya biyu, wani zo cafko wuyan liman ya sako da shi, haka babu daraja. Sai a masa matattakala nawa? 10, kan ya hau ya je tsakiya an cafko shi an dawo da shi. Yanayin yadda aka samu wani kwanakin bayan na jin bara ne zai je ya hau mimbarin Makka. Allah ya sa ɗan sandan nan a shirye yake, Allah ya taimake shi da. Idan irin mu ne ɗan sandan kawai hankalinka ya can malam tuni sai a hau baka sani ba. To Allah ya sa cafko shi zai hana shi. Sannan kuma ana juya matakalar ta kalli baya, saboda hakan ya kewayo ya baya an gano shi. Sabanin a ce inda matakalar tana kallon jama'a nan da nan zai cafko liman ya duro da shi ƙasa. Allah kiyaye. To irin wannan idan liman ana bin liman bashi ake masa. Allah ya gyara. Shi sa za ga wasu malamanmu a da suna da security bodyguard. Aka samu su masha Allah lokacin da aka kashe Malam Jafar, Allah ji kansa ya masa rahama, sai duk malaman Ahlus sunna suka riki bodyguard. Amma bodyguard shine Allah ba, shine Allah. To shi ma daga cikin abin da ake tuhumar Muawiya, shi ma ya riki wato kamar fadawa. Sai na Umar bashi da fadawa sam. To amma security zai iya jawo irin wannan. Sai na Umar da a ce akwai fadawa a bayan sahu, yanzu bayan limamin Makka ko Madina ba wanda ya sai zauna bayan wajen, kowa da wajensa. Akwai ɗan sanda nan, akwai ɗan sanda can, akwai babban limami wanda idan liman ya kuskure zai gyara masa, idan alwasa kare shi zai shiga ya sallah. Duk wanda ya zo kowane ne shi sai an san da shi, kuma bai zauna nan. To a yanzu fa ko za mu sai na Umar, wanda ya kai sai na Umar, ai an ce a layi na biyu yake, wani suka ce a layi na farko yake bayansa, immediately after him. Kaga inda da irin wannan fadawan, wane ne kai me kawo ka daga zai motsa a fitar da shi. To wani suka ce saboda irin wannan security, sai na Ali shi ma zai ta masallaci da asuba ba shi da bafadi, aka kashe shi. Inda a ce akwai bafadi ba ta yi bafadin ya gama da mutum, ko a kashe bafadin shi kuma ya tsira. To amma dai Allah ya hukunta cewa ya samu shahada, wannan shahada ce. Wani sa'in ba tsoro ba ne, amma ko mutum ya mai da alamunsa ga Allah abu ne na alkhairi. Allah kare. Saboda haka suka ce Muawiya sai ƙara daraj, wato stairs, adadin matatakala na mimbari. Wa ma kana min ja'alihi al-maqsura allati azalaha al-abbasiyuna ba'da zalik. Sai sun yi maqsura. Mai maqsura? Dan wannan abun zaman ga matakala ta ɗaya, ta biyu, ta uku, to sai ɗan ya ja ta haka inda liman zai ɗan zauna ya ɗan huta, mai ɗan fili haka a sama. To Mu'awiya ne ya ƙara ta, bai kawo hadisi ba, amma shi a wajen wannan baturen sai ɗauka cewa addini ne, shari'a ce, kuma sun kawo hadisi, kuma babu hadisi, maslaha ce ya kawo, liman zai zauna ya huta akai. Da Abbasiyun suka zo suka cire wannan ƙarin da Mu'awiya yi, suka mana shi a bisa tsarin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu zaka ga na haramin Makka da Madina akwai inda liman zai zauna, akwai kujera da aka masa. Masallacin Arafa saman mai faɗi ne, inda liman zai hau mai faɗi ne. To irin wannan ya danganta ga maslaha ta irin wannan.
Bisa za ka ga masallatai ana ɗakin kurkukun liman, ɗan ɗakin liman. Liman in ya zo ya sa a bayarsa, ya shiri, ya gyara inda ruwa ya sha, inda shayi ya sha, kan ya hau kan mimbari, saboda sai an shirya. To da kana hawa kana tsayawa sai ka ji murya ta dashi. Haka Allah yi, saboda al'amarin yana daban tsoro gaskiya. Tsaya cikin jama'a, sannan kowa so yake ka bashi haƙƙinsa, kuma ba zai ka ba kowa haƙƙinsa ba. Wani yana nan yana analysis, baka ce kaza baka ce kaza baka ce kaza, wani kuma duk kai masa. To haka abin yake. Yasa ita huɗu ba a so liman ya baje ilimi a ciki. Ba a baje ilimi a huɗu ba. Ba a kawo saɓanin malamai ka rikita al'umma a masallaci. Wani ya ce kaza ga hujjarsa, wani ya ce kaza ga hujjarsa, sannan ka basu wani za su ɗauka. A'a, ka rere musu ka basu wanda yake shine daidai ka fi fahimta da shi ka basu. Inda ake baje ilimi sai a karatun littafi, a soro, a masallaci sai karanta littafi. Yasa za ga wasu abubuwa da dama na huɗu da ake a yanzu ba na sunna ba ne. Daga ciki yin addu'a. A sallan ba kullum yake addu'a ba a huɗu ba. Khulafa'ur rashidun in suka huɗu ba, da ya ka samu wata huɗu ba sai na Abubakar da Umar da Usman da Ali sun yi addu'a bayan huɗu ba na Juma'a, babu. Ba sallan baya addu'a. Da yana addu'a da arwaito irin addu'a da sallan yake yi a ranar Juma'a. Amma da yake kan da suratul Qaf ran Juma'a, sahabiya tace ta haddace suratul Qaf a wajen ma'aiki sallam da ke na yawan karantawa. Da yayi addu'a ta istisqa, yi addu'a, sahabbai suka ji suka haddace addu'ar istisqa. To amma babu laifi, malamai suka ce tunda al'umma ta haɗu, al'umma annabi ta haɗu, na nesa da na kusa, na birni da na ƙauye, da malami da wanda ba malami, da wani mai falalar da wanda ba shi da falalar a wajen Allah, da mai tsoron Allah da mara tsoron Allah, duk za su ce amin. To sai liman ya addu'a sai Allah amsa. So da jama'a albarka ce da alkhairi. To a bisa wannan baban suka ce to ya halatta liman ya isa ya addu'a, amma in ba haka ba, ba sai liman ya yi ba. Yace kama lam yaktasir al'amru ala nashi ahadith dhati miyul, kuma yadda hadisan da suka kago shi a wajen wannan baturen yake gani, hadisan da suka kirkiro bai tsaya nan ba, da hadisan da suke baza shi suke watsa shi, ya tsaya bai tsaya kan hadisan da yake karkata zuwa ga ra'ayinsu ba, zati miyul, bal ta'addahu liittihadihi ahadith la tumathilu wujuhat an-nazar. Kai da ya kai ma suna tsanar dukkan hadisin da baya karkata zuwa ga ra'ayinsu. Wal amalu ala ikhfa'iha wa tawhiniha, sannan wai suka din ƙoƙari wajen ɓoye wannan hadisan da kuma nuna cewa hadisan masu rauni ne. Fa mimma la shakka fihi annahu kana hunaka ahadith fi maslahati al-umawiyyin, wai daga cikin abin da babu shakka a cikin sa lallai akwai hadisai wanda suke magana akan maslaha ta umawiyyin, ikhtafat inda majal abbasin, sai aka neme su aka rasa lokacin da abbasiyun suka zo. Haka wannan baturen yake faɗa. Wato wai akwai hadisai da aka kirkiro wanda suke faɗan falalar umawiyyin da daular Abbasiya ta zo aka neme su aka rasa. Wa sadalla fi sabili ta'yid qawlihi bi adillatin man qadaha ba'd ko min qadhi ba'd al-ulama'i fi ba'd mimma yukhrijunahu makhraj al-jarh wa ta'lil. Sun kafa hujja da wani abin da sai kawo wani hujja wajen yadda malamai suke nuna kada suke suka akan wasu malamai wanda aka baye suna da sunan ilimin jarh wa ta'dil. Wai sun fake da wannan hujjar cewa me yasa zaka ga hadisi ya zo an ce hadisin mai rauni ne, me yasa hadisin zai zo za a ce a bashi tarakuhu sun bashi, shi a ganin sa wannan ba daidai ba ne. Wai sun fake da wannan ilimi mai suna ilimin jarh wa ta'dil. Shi ko ilimin jarh wa ta'dil ilimi ne mai zaman kansa wanda aka gina shi akan tsoron Allah da kuma adalci akan kowane rawi, wanda ake faɗar abin da aka sani na hakika game da rawi, rayuwar rawi, haihuwarsa, malamansa, iliminsa, ɗalibansa, ya haddasa take, ya addininsa, shi mai darajarsa a hadisin kansa, abin dogaro ne ko abin dogaro ba ne, za a iya karɓa hadisinsa ko a'a. Wannan shi ne irin mujarrab ta'dil. Sai kowane malami ya faɗi abin da ya sani game da shi. Zai iya yiwa Malam Sani ya zo ya karɓi ilimi a wajen malamin, lokacin malamin yana ganiyar iliminsa, malam ya zo na shi shekara 30, Malam Sani ya mutu ko ya tafi, sai Malam Kasim ya zo, halaka misali, sai ya tadda malamin ya tsufa a lokacin.
Da ya tsuba ya kai shekara 80, 90, kwakwalwarsa ta cakuɗe, ba iya bambance hadisai. To sai ce na zo wajen malam wani, lokacin hadisan sun cakuɗe masa. Shi kuma malam ya rawaito hadisai lokacin ba su cakuɗe masa ba. To don ya tashi zai faɗi aibi a wajen malam, zai faɗa da hujja. In malam ya tashi zai faɗi magana ta gaskiya akan malam, zai faɗa da hujja. To shine abin da su ba sa so su gane da gangan. Kuma wannan maslaha ce ta addini wanda an bibe ta ne ba akan san rai ba, ba akan cuta ba. Abin da mutum ya yi shi aka faɗa. Malace mimma warada kathirun minhu an salafi al-qudama, daga cikin abin da ya zo daga wajen salaf magabata wanda suka daɗe, ya ƙulu sai ya ce fa min dhalika qawl al-muhaddithi Asim ibn Nabil. Duk wannan baturin shi ke faɗa wannan. Daga cikin irin wannan magana ta jarh wa ta'dil, maganar malami mai ilimin hadisi Asim ibn Nabil. To babu wani Asim ibn Nabil, babu. Haga nan da gangan ya kawo don ya canza suna, ko na tsoro ya karya sai kawo sunan da yake ba haka ba. Kisa malam ya sa bracket. Wane ne shi? Sunan malamin huwal hafiz as-thiqa, mahaddaci ne kuma abin yarda, shine Ad-Dhahhak ibn Mikhlad Abu Asim An-Nabil. Kasuwansa Abu Asim An-Nabil, ba Asim ibn Nabil ba. Ba wani malamin hadisi da aka san thiqa Asim ibn Nabil, babu. Malaki min ashabi Zufar walaysa Asim An-Nabil, ba Asim An-Nabil ba ne. Tuwfiya sanata 12 wa 200, wanda Allah ɗauke shi shekara ta 212, wa umruhu 90 sana, shekararsa 90. In ka duba Tazkiratul Huffaz, mujallal shafi na 333, ya kawo me yake faɗa shi Asim, Abu Asim an-Nabil, ya ce ma ra'aitu as-saliha yakdhibu fi shay'in akthar min al-hadith. Wai bai taba ganin mutum salihi ba zai yi ƙarya a cikin wani abu sai dai ƙaryar da zai a cikin hadisi. Bai taba ganin salihin mutum ba in zai ƙarya sai ya ƙarya a cikin hadisi. Kaga me yake nufi? Akwai salihin mutumin da yake ƙarya a cikin hadisi ke. Musuwa yake magana? Yana magana game da salaf, malamansa. Kaga wannan tuhuma ce babba. Wa yaqulu mithl dhalika Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Yahya ibn Sa'id al-Qattan shi ma yana faɗa, wanda Allah da kansa shekara ta 292. Wa yaqulu Waki' an Ziyad ibn Abdullah al-Bakai, ya ce innahu ma'a sharafihi fil hadith kana kadhuban. Wannan layin a ja masa layi, wannan maganar innahu ma'a sharafihi fil hadith kana kadhuban, a ja masa layi, saboda shi wannan baturen shi ya canza ma'anar gaba kida, ya canza lafazin. Kuma in ka kalla za ka gani tabbas abin ya yi so ya kama, amma ko ba haka ba. Wai cewa innahu ma'a sharafi, cewa shi wannan ta da sharafinsa da falalarsa fil hadith, ilimin hadisi, amma kana kadhuban, amma wato makarici ne. Ya zai a ce mutum ya da sharafi da daraja a hadisi sannan kuma a ce makarici? Ba zai yiwu ba. Walakin Ibn Hajar ya qulu fi taqrib, Ibn Hajar fi taqrib ke cewa walam yathbut bi anna Waki'an kadhabahu. Alhamdulillah. Ibn Hajar ya ce lallai bai tabbatu ba cewa Waki ya karyata wannan mutum. Kaga tuhuma ce ta ƙarya. Wa yaqulu Yazid ibn Harun inna ahla al-Kufa fi asrihi ma ada wahidan kanu mudallisin. Babban magana. Yazid bin Harun yake cewa inna ahlal Kufa, kaga mutanen Kufa, fi asrihi, a zamaninsa, ma ada wahidan, banda mutum ɗaya, kanu mudallisin, sun kasance masu yin tadlisi. Mai tadlisin nan? Tadlisi yana da nau'i kala kala, amma in ka dunkule shi ga baki ɗaya shine abu ne na hakika sai a bayyane shi, sai a ɓoye hakikar, a bayyana abin da ke ba haka ba, a sa abin da ke ba haka ba. Kamar mutum na da aibi sai a ɓoye aibinsa, sai a faɗi abin da yake babu aibi ko salim alim. Akwai tadlis al-isnad da ake yi, shine kamar malami ya kawo hadisi ya faɗi malamin da bai gan shi ba, bai ji ya ɗauki ilimi a gare shi ba, amma kuma akwai ihtimalin luqya, zai iya yiwa ya gan shi amma bai haɗu da shi ba. To in ka zo ka gani sai ka ɗauka kamar ya gan shi amma ko bai gan shi ba. To daga ya sami ilimin hadisin ta hanyar wa? Ta hanyar wani wasita, akwai mutum tsakaninsu, sai ya cire shi sai ya miƙa hadisi. Sannan akwai wanda ake na shiyukh, tadlisin shiyukh na malamai, shine malami a kira shi da sunan da bai shahara da shi ba. Kamar ka ce Garba, sai ka ce Garba ai ba shi da hadda hadisi, sai ce to haddasa ne Abubakar.
Sai ka da wannan sabon malami ne. To akwai shi nau'i kala kala har guda takwas tadlisi. Kuma sa'in malamai suna faɗan lafazin tadlisi ya zama mai ta hanyar lugha, ta yare. Mai dallasa bi ma'ana min ad-dalas, mai ad-dalas ad-dalam, shine wato duhu ya shigo ka kasa fayyace hakika, shine at-tadlis. Wanda ya yi ƙarfi nau'i ne na ƙarya. To ba ta da za a yi malami mai tsoron Allah ya san hadisin sallallahu ke cewa man kadhaba alaihi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya kawo irin wannan ƙarya ce, ba zai yiwu ba. To amma shi wannan bature duk tuhumar suke gaba ki ɗaya duk za su iya. Shi za kamar da malam ya faɗa da mana muqaddima, shi wannan baturen ya ɗauko mai tabaran yadda rayuwarsa take a Turai, yadda kowa ba tsoron Allah gare shi ba sai wanda Allah ya zaɓi. Kowa zai yi ƙarya don biyan maslaharsa, interest ɗinsa na rayuwa, in ma ta siyasa, in ma ta addini, ko ta san kansa. Sai ɗauki wannan ƙa'ida da madubin ya ɗora akan malaman musulunci. Wannan bai mana adalci ba kuma bai gaskiya a kai ba. Ba su tsaya nan ba, suna tuhumar 'yan Kufa banda mutum ɗaya, dukkaninsu masu majalisi ce, hatta Sufiyana ne, hadda Sufyan Thauri da Sufyan ibn Uyayna, manya-manyan malamai. Malam zai zo ba mu amsa akai. Zukira bainal mudallisin, an sanya su a cikin waɗanda suke tadlisi. Wa qad sha'ara al-muslimuna fil qarn ath-thani, cewa malamai musulmi a wancan zamani na ƙarni na biyu sun gano cewa bi anna al-i'tiraf bi sihhati al-hadith, cewa mutum ya dace cewa wannan hadisi ya inganta, yajibu an yurja'a ila shakli faqat, wai ya kamata a duba zuwa ga shakalin hadisin kawai, shakalinsa, yanayinsa da siffarsa. Wa annahu yujad bayna al-ahadith al-jayyidati al-isnad kathiru min al-ahadith al-mawdu'a. Bal sannan kuma a cikin hadisai wanda suke masu kyau, isnadinsa masu kyau, ana samun hadisai da dama wanda suke rubabu. Ba zai yi a samu hadisi wanda yake isnadinsa mai kyau ba sannan kuma ya kasance mawdu'i. In ba haka wata kaka za a gane ƙarya yake. Duk hadisi mawdu'i wanda ake kiro shi taka tabbas akwai mutumin da yake makareci ne, makareci kazzab, ko malamai sun bashi, ko da man kana yadda hadith, yana kirkiro hadisi ya dora, amma ga isnadi ya fayau, sannan kuma a ce maka isnadin nan akwai matsala ko hadisin nan ba daidai ba ne, to sai dai in rakkabawa akai, sai dai idan ya kasance matanin aka ɗauko mara kyau aka sanya wa isnadi mai kyau, kuma shi ma akwai nau'in na hadisi, in wannan ne akwai. To shi ma kuma ana gane yadda ake gane isnadi maudu'i, haka ake gane isnadi mataninsa ma maudu'i, ake gane hadisi mataninsa ma maudu'i, yadda tarkibin sa yake. Za ka ga abin ya saba wa shari'a. Na farko ka ga ya saba alqur'ani, ya saba sauran hadisai da suka zama sun shahara wajen sahabbai, sannan ya saba wa manhajin lugha. Allah larabci ka ji ya kuskure, ka ji akwai rakaka, ka ji wanda ya larabcin ma ka ji kan bai kware ba. Saboda shi hadisi ma in sallam ingantacce za ka ji akwai haske na annabtaka a ciki. Tabbas za ka ji wannan hadisin daga wajen ma'aikin sa sallam, wani ƙato ba zai faɗe shi kai tsaye ba. To amma irin wannan hadisai na ƙarya, matanin text ɗin da aka yi na ƙarya, ana gane su ta hanyoyi da dama wanda mun karanta su a wannan guri. Malam ya ce wa sa'adahum ala hadha, daga cikin abin da ya taimaka musu wajen irin wannan aiki, ma warada min hadith, wanda ya zo a cikin wannan hadisi, sayakthuru hadith, da sannan hadisai za su bazu, ko hadisai na su bazu, anni da gare ni, ba na musulmi nake faɗa wannan hadisi, wannan hadisi mun karanta shi. Faman haddathakum bi hadithin, kaga duk mutumin da ya baku hadisi, faqata'uhu, ko ya ce fataquhu, ko ku sanya shi ala kitabillahi, a bisa alqur'ani. Nan lafazin wato a sanya shi a ɗora shi, bi ma'ana fa wada'uhu, a sanya shi a bisa tsarin kitabillahi, a ga ya dace da qur'ani. Fa ma wafaqahu, wanda ya dace da shi, fa huwa minni, da gare ne. Yace qultuhu aw lam aqulu. Wannan shine matsalar. Qultuhu aw lam aqul, na faɗe shi ko ban faɗe shi ba. Wancan lokaci mallam ya mana bayani haka idan ya kasance duk hadisin da ka ji shi ya dace da alqur'ani, ko da ba annaban ne ya faɗe shi ba, za ka yi amfani da shi kenan. To haka wannan ba daidai ba ne. Yace fatabbaquhu, fatabbaquhu bi ma'ana ku dabbaka shi, ku dora shi akan hadisi, a bi ma'ana fa wada'uhu, ku sanya shi akan qur'ani, ya dace da qur'ani ko bai dace ba. To haka wannan ƙarin da aka yi Qultuhu aw lam aqulu, ƙari ne, ziyada ce wanda baya cikin asalin hadisi. Amma malam shi wannan baturin sai kafa hujja da wannan hadisi. Kaga an ba da dama hadisin asalin ma bai faɗe shi ba, inda ya dace da Alqur'ani a ɗauke shi. Kuma wannan bata ce da haɗari. Hada huwa al-mabda alladhi hadatha ba'da qalilin inda intishar al-wada. Yace wannan shine mabda, shine wato mataki na farko, shine dan ba da suka ɗaura akai lokacin da hadisai wanda ake ɗaura su na ƙarya suka barbazu suka bar. Fa yumkin an natabayyana shay'an, kuma za mu iya gane wani abu min zalika, daga wannan, min ahadith al-mawsuqati biha, na daga hadisan da aka yadda da su. Wa min zalika, daga cikin hadisan da Imam Muslim ya rawaito, min Annabi sallama amara bi qatl kilabi illa kalba saydin aw kulli mashiyatin. Ta sallam ya ba da umarni lallai a kashe karnuka, duk kare a kashe shi, banda karen farauta ko karen da yake kiwo. Karen farauta wanda da shi zaka samu abinci, ya kamo zomo, ya kamo abubuwa da zaka ci, ko kuma karen da ake kiwon dabbobi da su. Amma irin karen gadi ba su da amfani. Karen gadi yana hana mala'ikun rahama, mala'ikun alkhairi shiga gidanka. Duk gidan da yake akwai kare yana haushi, mala'ika ba zuwa. Wanda shi kare Allah ya bashi wani very sensitive wato animal, yana gane abin da ba kowa ke gane ba. Kamar da ke jin kanshin abu, ba kowa ke jin kanshin ba, nan da nake gane. Shi yasa in ya zo yana ganin mugu ya gane mugu, yana ganin wanda ba ya san sa ya san wanda ba ya san sa. Daga nesa zai gane wannan mugu ne, wannan ba ya san sa. In ya ji kanshin ka ya san kanshin ka, an gama. Yana bambance kanshin mutum da turarensa da yake sawa. In ka taba bashi abu bai manta da kai ba, haka yake. To daga ya ji motsin aljani za ka ji na haushi. Cikin dare ba mutane ba kowa, ka ji na haushi, ya ga aljani. Wani sa'in ka ji sautin nasa ya tsorata, ya firgita, ta yi aljanin ya yi kansa, ko kuma ya tsorata da yadda ga aljan. To amma mala'ikun rahama in suka zo sai su tashi. Daga cikin falalar daren Lailatul Qadari, za ka ji kare baya haushi. Saboda mai tatanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna so. Sai Allah kama bakin kare kare, ko da ba zai gansu ba, ko da ya gansu ba shi da iko ya haushi. To saboda haka sai hadisin ya inganta, rawahu Muslim. Masu cewa lallai a kashe karnuka sai karen farauta, sai karen da kuma yake wato ana kiwo da shi. Fa akhbara bin Umar, sai Ibn Umar ya ba da labari anna Ba Huraira yazidu. To sai kawo shubuha, sahabi na tuhumar sahabi, wato Abdullahi dan Umar yana tuhumarwa Abu Huraira cewa ai Abu Huraira yana karawa. Subhanallah, me kara? Au kalba zar'in, ko kare wanda ake shuka da shi, ake zuwa gona da shi. Fa qala Ibn Umar, sai Ibn Umar ce inna Aba Huraira kana lahu ardun yazra'uha. Ai Abu Huraira yana da gona a garin Madina, wajen garin Madina, yana shuka a ciki, yasa wai ya kara au kalba zar'in. Mana ce fa mulahazatu Ibn Umar tushiru ila ma yaf'aluhu al-muhaddith li gharadin fi nafsi. In ji wannan bature. Kaga mulahazar da Abdullahi da Umar yayi tana nuni ne zuwa ga abin da mai ilimin hadisi yake yi saboda wani abin da ke cikin ransa, wato san zuciyarsa, ittaba al-hawa. Subhanallah. Wannan zai mana bayani, mana zai mana bayani wannan ruwaya bata inganta ba. Sharri ne na wannan bature, ya ɗauko hadisai ba su inganta ba ya ga kare ma dan ya hada rikici tsakanin sahabbai. Ko da ya faɗi wannan, kana buƙatar ka binciko a ina ya faɗa. Sai ka duba littattafan sunna gabaki ɗaya babu shi, sai littattafan da ba na sunna ba wanda isnadin sa bai inganta. Mana ce wa fi sabili ithbati ba'd al-qawaid al-fiqhiyya, kuma idan muna so mu kawo irin wannan misalai, to akwai ɓangaren da ake tabbatar da ƙa'idoji na fiqh. Taraqu baban akhara, sai suka shiga wani babi, shi baturen ne yake faɗa, ghayr riwayat ash-shafawiyya, banda riwayat da ake ɗauka daga baki. Wa zalika bi izhari suhufin maktuba, wajen bayyana takaddu da ake, takaddu ne a rubuce sai ka gada. Kamar malami na ne ya rubutu a takarda, bai karanta ba, sai miƙo mu ya ce wannan na baka, na wala ne, munawala kenan, na baka duk abin da ke na halatta maka, kai ɗalibi na, kamar na karanta maka. Daga cikin turuq tahammul hadith, hanyoyin ɗaukar ilimin hadisi. To irin wannan suhuf ɗin takaddun akwai su. Fatabayyana iradatu rasul, fatubayyin iradatu rasul, sai bayyana abin da sallam yake nufi akan wata mas'ala. Wa qad wujida hadha an-naw'u tasdiqan fi hadha al-asr.
Yace irin wannan nau'i na takardu sun samu gamsuwa da karɓuwa a wannan asali, a wannan zamani. Wa idza madara al-amru hawla nuskhatin min hadhihi suhuf fa innahum la yas'aluna an asliha al-masukhati an. Wai idan al'amari ya zo na game da batutuwa, aka ce batutuwan suna cikin wannan takardu, ba a bincika takardun daga ina suke, mai asalinsu. Ba sa tambaya shin ta inganta ko bata inganta ba. Ba sa tambaya cewa mansuka ce, an goge ta ko ba a goge ba. Wala yabhathuna an sihhatiha. Wa nastati'u an natabayyan jur'at alwadi'ina fi hadha alkhabar, inji batura. Yace a nan za mu iya gane irin jarumtakar masu kirkiro wannan hadisai suke sanyawa a cikin takardu, wa jarumtaka masu suke. Zalika annahum fi asr al-amawiyyin, kamar yadda ya zo a cikin zamanin daular amawiyya, hawala ba'd an-nasi at-tawfiq baina arab shimali wa arab al-janub. Yadda aka samu su daga cikin mutane suke so su hada larabawan arewaci da larabawan kudanci, ake so a hada su da kowane al'adarsa daban. In ka ɗauki larabawan da suke wato kudancin Middle East, alal misali in ce maka tsibirin Larabawa, su ne Yamanawa. Yanayin halittarsa daban, mutane ne gajejjeru, ramammu, masu ɗan duhu-duhu, sannan suna ɗan ƙasawa-ƙasawa, ɗan tauri-tauri, saboda duwatsu ne, akwai duwar watsu a wajen a ƙasar Yaman. Sannan ba su shahara da dukiya ba da kuɗi, sannan ba a cika samun ruwan sama da yawa ba. In ka kalli kuma larabawan da suke ɓangaren arewaci, gurin akwai ruwan sama, ta ɓangaren akwai ƙanƙara, kamar ƙasar Jordan, alal misali ƙasar Lebanon da Damascus, akwai inda ake ruwan sama. Kan Palestine akwai bishiyoyin menene, zaitun da makamantansu. Akwai inda ake shuka tufaha, ake shuka inabai a wajen nan Assyria. Akwai dabbobi suna rayuwa, su kaji. Idan kana son ka ga kaji da dabbobi, can za ka tafi da kwai. Wani can wani gurin a wajen Yaman ba sai rayuwa ba. To za ka gansu mutanen can suna da haske-haske, yana da haske, suna da kiba, suna da ɗan tsawo-tsawo, saboda suna da gaɓa kogi Mediterranean Sea, akwai turawa da suke haurowa. Kaga akwai can auratayya, canjin halitta ta canza, za ka gansu ɗima-ɗima. Su kuma can na ƙasa kusa da gaɓar ruwa suke, ruwan babu komai, sai ka tafi can Australia, kaga akwai nisa, kilomita nawa. To za a gansu gajejjeru ne. Sannan kuma su mutanen kudancin sai mana a kusa da duhu, kullum mutanen Sudan, mutanen Eritrea, mutanen Ethiopia suna tsallakowa, su tsallaka ya tsallaka, tuntuni ake yaƙi tsakaninsu. Daular Habasha ta shahara. Daular Habasha ta mallaki ƙasar Yamana ko Yamana sai su mallake ta. Lokacin Maliki Tubba ya mallaki ƙasar Habasha. Lokacin gwada daular Habasha take da ƙarfi, kamar lokacin Abraha, haka su suke mallaka ƙasar Yaman, har suka turo wakilinsu Abrahata ya zo ya rubuta Ka'aba. To shine malam ke faɗa irin wannan, suka zo su ɗan haɗa larabawancin da nan. Fa azharu hilfan, sai suka fito da wata takarda wadda ta bayani akwai hilf. Me hilf? Wato alƙawari na gamayya na taimakekeniya shine hilf. Kamar a ce wannan alaye ɗina ne, wannan ƙasa da wannan ƙasa, wannan ƙasa alaye ɗin wannan shi, idan an taɓa ta an taɓa ta, duk abin da ya dame ta za ta taimaka mata. In an yaƙe ta, kamar NATO yadda take. NATO daga cikin dokarsu, duk wanda yake ɗan NATO aka taɓa shi, an taɓa dukkanin gabaki ɗaya. Abin da suka fake da cewa me yasa Ukraine ba a fara yaƙi, ba su fara yaƙin Rasha ba, saboda ita Ukraine ba ta cikin NATO. Shi shugaban ya yi ƙoƙari ta shiga ciki, sai su ki, saboda ba son yaƙi ake ba, ake son yaƙi ba a son yaƙi, ana so a ci biredi da shayi, a ci abinci, a huta, a sa kaya mai kyau, a hau gida, a yi tafiya, a hau jirgi lafiya kalau, business yana booming, haka ake so a rayu. To idan aka fara yaƙi da Rasha, abun ba sai inda zai tsaya ba. Rasha idan aka bi ta aka shaƙe ta, ta sako nukiliya, shikenan, duk inda ya fada an halaka. To hanyar sun ƙi su mai da ita cikin NATO, amma saboda tana so ta shiga, sai suka fake da wannan suke taimaka mata. To haka wannan kamar ally ne, shine alhilf da ake na alƙawari. Kana fi asri Tubba, wani alƙawari da aka yi a zamanin Malik Tubba ibn Ma'di Karib, bainal Yamaniyin wa Rabi'a, tsakanin Yamanawa da Rabi'a. Daga cikin Larabawa wanda suke wato kudanci, akwai Larabawan da suke ɓangaren wato ɓangaren gabas maso kudu, wanda suke ƙarƙashin daular Farisa a da. Wannan su ma dauloli ne, Kamar Bilad al-Hira da ake kiransa. Bilad al-Hira gari ne mai ni'ima. Daga cikin su akwai Malikun Nu'man da suke faɗa. Wani maliki ne mai mulki, wato da daula, yana da hada'iq, wato gonakai guda bakwai. Kowace gona daban take, guda bakwai ɗin kala-kala. Wannan gona ga abinci kaza, ga fure kaza, nan daban, can daban, can daban, har guda bakwai. Wanda sarakuna ko mawaƙa sun masa waƙa, sun yabe shi, gari ne wanda ya shahara da wannan. To haka su ma in ka tafi gabas, ka tafi, afwan, kamar arewaci, akwai Gasasina su ma. Su ma daula ce wacce take ƙarƙashin daular Romawa, suna taimakon su da kuɗi da abinci, kuma su zama su ne idan su a ƙasar Sahara game da Larabawa. To shine malam yake bayani a nan, aka samu wannan takarda wacce ta yi alkawari tsakanin zaman lafiya da kuma taimakawa juna tsakanin Yamanawa da kuma Rabi'a. وقد وجدوا هذا محفوظا عند بعض أحفاد هذا الأمير الحميري. Ya kasance sun samu wannan takarda a rubuce ta wannan alkawari. Wato me yake so ya faɗa wannan bature? So yake ce Larabawa tun kan zuwa musulunci suna amfani da takarda rubutacciya su mai ta authority. Waƙa ba in mamaki ba ne idan aka samu musulmi sun kawo hadisai a takarda, sun yi sallam ne ya faɗa, sun ƙi bincike. Shi ko yana ganin wannan kuskure ne. Fa haula alladhina yaqbaluna hadha la yakunu min as-sa'bi alaihim an ya'tarifu bimithlihi. Yace haga irin wa'annan Larabawa suke karɓar irin wannan takarda da aka ba su labari kakannin kakannin sun rubuta na sulhu da aka yi da zaman lafiya da wasu jama'u, ba an mamaki in ga hadisi irin wannan a cikin takarda ya karɓa. Kaji shi. An ya'tarifu bi mithlihi mimma huwa aqrabu ahadan, na daga abin da yake nan kurkusa ma. Ah, to ga na annabi ma wanda ke kusa, aka yadda ma da wanda ke wani shekara 500 ko 1000, balta na annabi shekara 100 da yan kai. Haji wannan bature. Wa na'ni bi hadha mas'alatu ta'rif as-sadaqa. Sai zo abin da muke nufi akan wannan, shi ke nufi akan wannan, so yake ka maka magana akan ba da zakka. Wasu abubuwa za a ba zakka an sigaril baqari wa kibariha, game da in shanu ƙanana ne, yan shekara 2 ko 3, ya zakarsu? In su kai shekara 4 zuwa 5, ya zakarsu? Ya ce faƙar waradat fi zalika ahadith mukhtalifa, hadisai sun zo daban-daban wanda suke karo da juna, walakin lan yasihu minha shay'un, sai dai ba wanda inganta daga cikin su. Li ya'khudha minhu jami'u al-hadith, wanda malaman hadisi za su ɗauka daga ciki, nususan mai zama nassi tahtawi ala nizami, wanda a cikin wannan nasoshin akwai wani tsari liddaf'i mufassal, wajen ba da zakan nan cikakken bayani cikakke babu. Faraja annasu ila wasaya maktubatin an zakka. To shi abin da ba shi haushi kenan. Shikenan sai mutane suka koma zuwa ga wasiyar ma'aiki sallam da yawa sahabbansa, da yawa ɗayaku da suka duba Alqur'ani babu, sannan sauran hadisai babu, sai suka koma zuwa ga wasiƙar da sallam ya tura wasiƙa zuwa ga wani ko dan aikensa zai aika zuwa gari kaza, to in ka je kai musu kaza, kai musu kaza, sai suka riƙe, suka zama authority, zama hujja. Su a wajen su ba su a wajen shi wannan bature. Yake cewa an zakati mimma wasa bihi sallallahu alaihi wasallam, ya ba da wasiya rusulahu ga 'yan sakonsa ila albilad al-arabiyya, zuwa ƙarshen Laraba, kamar me? Mithlu wasiyatihi ila Mu'adh bin Jabal, kuma wasiyar da ya ba Mu'adh bin Jabal, wa kitabihi ila Amr bin Hazm wa ghairihima, da wasiƙarsa da yawa Amr bin Hazm, wanda littafin Amr bin Hazm wasiƙu ne, bayanai ne masu falala, ko malaman sun yi da su. Wato wasiƙa ce, takarda ce, al'umma ta yarda da su, ta karɓa. To tun da an samu ijma'i wajen karɓarta, ba wanda ya sai ce ba daidai ba ne. Shi ko wannan bature so yake a ce kada a karɓa, sai gurgunta wannan sha'ani da wani abin ma ba shi da kima, ai kamata ya yi bincike a ga ta inganta ko bata inganta ba. Ai sun bincika sun gani Amr bin Hazm bai da matsala, shi yasa aka karɓi takardarsa, sai aka karɓi takardarsa. Amma da za ka kawo takarda wacce take saɓanin wannan, za a duba a gani wa rawaito ta, mu su bincika su gani, ko ba su karɓa ba. Yaji abin da ake a jahiliya daidai ne, tunda suna yi a jahiliya, kuma lokacin babu hadisi, babu wani ka'idoji na ilimin hadisi da jarh wa ta'dil, suka karɓa, dan sun karɓa a yanzu ba su daidai ba, in ji ra'ayin wannan bature. Mana ce mimma rawa lana muhtawiyatuha, daga cikin abin da suka rawaito wanda wannan takardu suka kunsa, rawal hadith, suka rawaito hadisi, ko rawal hadith, masu rawaito hadisi, balam yaktafi nasu bi hadhihi an-nusakh al-manqula an usul.
Yace kuma mutane ba su haƙura da amfani da wannan wato takardu ba wanda aka ɗauko daga cikin asali. Bal azharu aidan ba'd hadhihi al-usul al-qadima, sai suka bayyana ma cewa wannan takardu suna da asali tintini. Fa hunaka wathiqatun kanat inda Ibn Umar, cewa akwai wata wasiqa sallam ya sa aka rubuta a wajen Abdullahi dan Umar. Amara Umar ibn Abdul Aziz bi naqli nuskhatin minha, wanda Umar ibn Aziz ya ba da umarni lallai a kwafo ta, a sanya ta cikin tsari, a ba da fatawa da ita. Wa qad rawa Abu Dawud tashih az-Zuhri laha. Abu Dawud ya rawaito cewa Imam Az-Zuhri ya inganta ta. Kaga daman jiya nan ya zagi Imam Az-Zuhri, to gashi kuma ya sake kawo Imam Az-Zuhri ne ya inganta ta. Saboda shi a wajensa wannan an yi shirin. Wa hunaka wathiqatun ukhra, akwai wata takarda ta alƙawari da aka yi ta bayanin tsari bi khatmi sallam an sallam yayi khatmi, wato ya sa Hatim, ya sa stamp a jiki. ذكرها أبو داود، أبو داود shi ba da labarin ta. وقد أظهر حماد بن سلمة عن ثمامة بن عبد الله بن أنس، وكان أبو بكر قد وجهها لأنس بن مالك عندما ذهب لجمع الصدقات. Wanda sai na Abubakar ya amfani da ita, ya tura ta zuwa ga Anas bin Malik lokacin da ya tura shi je tattaro zakka, ya amfani da ita. Daga cikin abubuwan da suke da wahala a cikin musulunci, matsalar zakka. Ko wani abu nawa za ka fitar masa, nawa za ka fitar da haƙƙin Allah a ciki. To shi wannan bawan Allah ya san Kiristanci babu, Yahudanci babu, ba wani addini mai tsari irin wannan sai addinin Musulunci. To sai yake so wajen bulala ya lalata al'amarin, yana cewa wannan abin da muka yi ba gwaninta ba ce, mun ɗauko wani tsari ne wanda tun jahiliya ana yi, ba formula ba ce, ba theory ba ne wanda yake wato very strong, authentic, wato main kind of wato abubuwan za a idan dogaro da su a tabbatar da tsari na addini. Alga misali, principles da aka yi amfani da su na jarh wa ta'dil, dokoki ne aka bayar, kamar ka ce da ɗaya da ɗaya ya baka biyu, tunda ba ta da za ka ce ɗaya da ɗaya ya baka biyu ba, sai wani abin daban. To sai ce irin wannan da aka yi shi ba a yi haka ba, kawai takarda ce aka samo ta daga kakana, daga babana, alga misali, ko daga baban babansa. Shi na ganin wannan bai dace amfani da ita ba wajen kafa wani abu na shari'a. Malam ce ƙarar doktor ba da zalik, sai doktor shine Ibrahim malam da yake faɗa: هذا هو الرأي الذي ساد أوساط المستشرقين في القرن الماضي. Wannan ra'ayi na tuhumar Imam Zuhri da tuhumar shari'a ta wannan ɓangare, a kalli shari'a a mata rugurugu, to shine ra'ayin da ya bazu a cikin karni da ya gabata a cikin Orientalist mustashriqin. ثم ذكر أنه سادت في أوساطهم في العصر الحديث نظرية تخالف هذه النظرية. Dan sai ba da labarin cewa da aka zo asr hadith, shine contemporary wato time da muke da shi ko lokacin da muke ciki a yanzu. Idan an ce asr hadith, shine asrul nahda. Me asrul nahda? Lokacin da aka samu industrial revolution, shine wato lokacin da aka samu zanga-zanga ta ba a yadda da tsare-tsaren da aka fito da shi wani zalunci da gurguzanci, kuma aka fito da injina masu aiki. Da mutane suke aiki ko ina mutum, sai aka shigo da inji. Da aka shigo da inji, shikenan mutum baya da aiki. Kamar yadda yanzu mai Twitter da ya karɓi Twitter, sai ga Twitter ba su da amfani, suna cinye masa albashi kullum, sai sallame su, sai sallami rabi daga ciki. Saboda shi yana da kwamfutar da in yi programming za ta yi aikin mutane 1000, akan mai zai ɗauki mutane 1000 don gaba su aiki, don gaba su albashi? To nan gaba za a yi abubuwan da aikin likitanci, da aikin ƙere-ƙere, da aikin gona, mutane da dama za su rasa aikinsa ciki. Har aikin share-share da goge-goge za su rasa sana'arsu. Za a yi injina da mashin su dinga yi, shikenan sai mashin ya yi aikin mutane 10 ko 100, shi mai kamfani ya yi sabin ɗin kuɗinsa. An ci gaba ko an koma baya? Shi ne malam yake cewa irin wannan ra'ayi a zamanin wato asal hadith ya sake dawowa, amma wata nazariyatun, wani theory ne, wani tunani wanda yake tukhalifu hadhihi nazariya, wanda ya saba wannan tunani, wa tattafiqu fi natijatiha ma'a wujahat an-nazar al-islamiyya, wanda a ƙarshe in ka bibiye ta za ga sakamakonta ƙarshen ya dace da tunani na musulunci. Waktafa al-mu'allifu bi dhikri an-nazariyyah al-jadida, sai malam ya kawo wannan tunani, theory din sabo da aka kawo, nazariya sabuwa, duna an yu'aqqiba ala hadhihi aw tilka, ba tare da ya bibiyi magana ba da ra'ayinsa wannan ɗin kowace nazariyar. Wa kafa Allahu al-mu'min al-qital, Allah ya san mu'mini yaki.
To a yanzu shine za mu shiga ba da amsa akan tuhumar da aka yi Imam Zuhri da tuhumar da yawa malaman hadisi da sahabbai tsakanin su, wani tuhumar wani, da kuma wani zai iya kirkiro hadisi a bisa san zuciyarsa, ko zai iya kirkiro hadisi shara minti 3 na, ko zai kirkiro hadisi a bisa saboda sarki ko samun kusanci wa shugaba. Wannan ba daidai ba ne, musamman a ɗauko sunan malami babba bijimi irin sai Imamu Zuhuri a danganta su da wannan. Hakika wannan kuskure ne babba wanda malam zai ba mu amsa. To kan malam ya shiga ba da wannan bayani, sai kawo muqaddima, share fage. Wannan share fage yana da kyau a fahimci ta. Mu sani ba, inda akwai tambaya zan tsaya nan, in babu zan karanta mana share fage. Babu tambaya? To na gudu yake ko? Akwai ta shara minti 2? Tayyib. To za mu tsaya, inda akwai tambaya sai a yi. Mu tsaya? Ba tambaya? Mu ci gaba? To ba mu karanta wannan gabatarwar. Malam ya ce aljawab, amsa ga duk abin da ya gabata. Duk da cewa malam ba zai iya ba da amsa ga duk shubuhohi da matsaloli da suka kawo ba filla filla ɗaya bayan ɗaya, amma yana zaɓar manya manya daga ciki wanda suke da haɗari ya bincike akai ya ba da amsa. Ya ce idan an amta nazara fi ma qaddamtuhu, idan kai karatun ta nutsu, fi ma qaddamtu, na cikin abin da na kawo, fi hadhihi risala, a cikin wannan littafi nawa, min hirsi sahabati ala hifzi hadisi rasul sallam, wajen ƙoƙarin sahabbai, jajircewar sahabbai wajen haddace da kiyaye hadisan ma'aikin sallam, wa naqlihi, da kuma ɗauko shi, wa hirsi tabi'in, ƙoƙarin tabi'awa, wa tabi'i tabi'in, da kuma tabi'i tabi'in, fan ba da nan suka zo bayan su wajen kare hadisan ma'aikin sallam, ala naqli hadha alhadith, wajen ɗauko wannan hadisi, wa jam'i, da tattara shi guri ɗaya, wa tanqiyatihi min shawa'ibi at-tahrifi wa tazid, da kuma tsatsame shi da kare shi daga cikin matsaloli na ƙare-ƙare da kautar da ma'ana zuwa ga ma'ana take ba haka ba. Yace wa ma qama bihi ulama'u sunna, da abin da gudunmuwar da malaman sunna suka yi, min juhudin, na daga gudunmuwa babba, aljabbara, fi tatabbu'il kadhabin, wajen bibiyar maƙaryata, wal wadda'in, da wa'inda suke kago hadisai na ƙarya sai an sallam ya faɗe shi, wa fadhi nawayahum, da tona musu asiri da bayyana zuciyarsu, wa dakhailihim, da kuma abin da yake cikin zuciyarsu, wa bayani ma zaduhu, da kuma bayyana abin da suka karo shi, fi sunna, a cikin sunna, min ahadithin makdhuba, daga hadisai na ƙarya, hatta jumi'atus sunnatu, har sai da aka tattaro sunna a guri ɗaya, fi kutubin sahiha, a cikin littattafai ingantattu kamar Sahih Bukhari da Muslim, Tirmidhi da Abi Dawud da makamantansu. Wa ashba'aha an-nuqadu bahthan wa tamhisan, sannan masu bincike, annuqad su ne masu criticizing abubuwa, su ne nuqad, suka cika wannan sunna da bincike da bin diddigi da gano me na hakika, me wanda ba na hakika ba. Thumma kharaju min zalika ila i'tirafi bi sihhatiha, sannan ƙarshe suka tabbatar cewa lalle wannan hadisi ya inganta. Kamar Sahih Bukhari, malami ba ɗaya ba, dubban malamai, dubban dubbai sun duba Sahih Bukhari, sun ga wannan littafi ba wani littafi a duniya ingantacce bayan Alƙur'ani sai shi, an sallama masa. Mun cika sake bincike, suka ba wani littafi bayan Sahih Bukhari ingantacce bayan Sahih Bukhari sai Muslim, an sallama masa. Sannan aka biyo daga nan ne aka samu saɓani, Abu Dawud ko Tirmidhi, wani su gabatar da Tirmidhi, wani su gabatar da Abu Dawud, sannan Sa'i ko Ibn Majah, banda falalan Muwatta ta Imam Malik. Littafi ne gashi a fili ƙuru-ƙuru, karanta, ba abu ne na wayo ba, ba wayo ake ba, ba da fa'ida ake maka ba, ka karanta ga rawi nan wane waye wane da a karanta shi, ga tarihinsa, ga inda ya rawaito, ga abin da malamai suka faɗa a kansa, ga darajarsa, ya ka gane lallai hadisin ya inganta, baka da iko ce bai inganta. To malaman da suka yi wannan aiki tukuru dan su kare sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka tattara su a littafi. Thumma kharaju min dhalika ila i'tirafi sihhatiha wa taslim biha, sun suka fito da ƙarshe suka ce lallai wannan hadisan sun inganta, mun miƙa wuya, mun yadda da su. Idan an anta nazara fi dhalika kulli, dan ka sake wato karatun ta natsu akan wannan gabaki ɗaya, ayqanta anna haula'il mustashriqina, zaka samu yaqinin cewa lallai wa'annan mustashriqai, wato orientalist, yakhbituna fi awdiyatil awham, suna ta wato fandan fandan ne, suna ta faɗuwa suna tashi ne a cikin wajidduka na shirme.
Wa ta'atharuna bi ahwa'ihim, wani suka samu tasirantuwa da son zuciyarsu, wa ta'assubin, da ta'assubancin su, fil hukmi, akan hukunci, ala haqa'iqin, a bisa wani abu na haƙiƙa, yu'tabaru al'abathu biha fi nadar al-muhaqqiqi al-munsifi isfafan wa tala'uban bil ilm. Wanda in ka duba, duk mai bincike na hakika na adalci in duba zai ga wannan abath ne, wato wasa ne wanda ke ba shi da amfani, ko cuta ce da makirci a ci, kuma isfafan ne, wato abin takaici a ce an samu irin wannan mutane suna bincike a irin wannan abin da ke na hakika, kowa ya mika wuya ya darshi. Wa tala'uban bil ilmi, da wasa da ilimi. Wa ikhda'an li haqa'iq at-tarikh ila nadhariyat al-hawa wal asabiyya, da kuma tankwarar da hakika ta tarihi bai zuwa ga san zuciya da abin da suke so da ta'assubanci. Hadhi kalimatun mujmala, mana ce wannan kalma ce a dunkule. La nuridu biha raddan ala haula, ba su muke ba wa'annan mutane mustashriqai amsa ba. Walakinna nuridu an nalfita nazar al-qari al-muslim, sai dai muna so mu jawo hankalin mai karanta wani tafi mai adalci ila ma bayna yadayhi min haqa'iq, cewa a gaban sa buga abubuwa na haƙiƙa fa ya kamata ya duba ya gani, hatta la taghiba anhu, dan kada wannan haƙiƙar ta kau daga barinsa. Hina nuridu an nunaqasha da'wa ha'ula'i muta'assibin, a lokacin da muke so mu munaqasha, mu tattauna magana akan wa'annan ra'ayika na mutanen masu ta'assubanci, muna so wannan bayanin muka hankalinka ya dawo, ka tuna mai sahabbai suka yi, mai tabi'ai suka yi, mai tabi'at tabi'ai suka yi, kai ta kaka ma aka tattara hadisai, ta kaka aka ce maka wannan hadisi ya inganta, wannan bai inganta ba, wani aiki aka yi har aka tabbatar da wannan aiki na tukuru ja. Sannan kawai wani bature ya ji ya sha giyarsa, ya sha wuski, ya zauna da zuciyarsa mara kyau, babu hasken annabtaka ma'ayin sallam, shi ya san ba shi da nasibi a duniya, ba da nasibi a lahira, saboda ya san ba dan aljanna ba ne. Ya zo makirci a bisa hadisi ma'ayin sallam, ya ce maka duk hadisai ba su inganta ba, duk sahabbai suna yin ƙarya tsakaninsu, wali azu billah, ya ruguza musulunci, ko da addinin sa a ruguje yake, yana so ya ruguza addinin musulunci. Amma wa ya aballah illa an yutimma nurahu walau kariha al-mushrikun. Mana ce wa sanahrisu fi ma yali, lalle yanzu za mu dage mai ƙoƙari ala munaqashati hadhihi da'wa, za mu munaqasha, za mu tattauna wannan da'awa munaqashatan mujaza, amma tattaunawa a dunkule, wato a taƙaice, fi ba'dha, a cikin wasu daga ciki, iktifa'an bima sabaqa lana bayanu, saboda wasu abubuwan mun riga mun ba da bayani, wa mufassalatan fi ba'dha, sanan lokaci kuma za mu fayyace bayani filla filla sosai, tahqiqan lima lam nata'arrad lahu min qabl, na riga abin da mu taba taba shi ba a farkon littafin, yanzu za mu taba shi. To shine malam ya kawo wannan gabatarwa. Wannan sati mai zuwa za mu ɗora hal kana al-hadith natijatan li tatawwur al-muslimi, shin hadisi da aka hada shi ne, hadisi ya samu kansa ne ta hanyar mai ci gaban civilization na musulmi, ko kuma daman Allah ya sako da shi ya zama ginshikin musuluncin gaba ki ɗaya? Shine abin da malam zai tattauna mana insha Allah sati mai zuwa. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.